Gane maganar? Wannan fa 'yan wani gari ne suka tawo wajen manzon Allah don su koyi addini, su je su koyar a garinsu. Suka zauna a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon kwana 20. Kun gane? Sai manzon Allah ya zaton yanzu yaran nan za su yi sha'awar komawa wajen iyalinsu. Shi kuma saboda manzon Allah sallam baya so a takura wani. Zaman neman ilimi suke, amma kwanansa 20 kawai sai ya tunanin za su buƙaci iyalinsu. Kun gane zancen? Fasa'alana amman taraka fi ahlina fa akhbarnahu. Sai ya tambaye mu, ai a cikin kunnan akwai waɗanda suka baro matayensu ko akwai wanda suka baro iyalansu ko? Yi musu tambaya akan haka. Saboda manzon Allah ya kasance rafiqan rahima. Allahu akbar. Manzon Allah mai tausasawa ne kuma mai jin tausayi. Kun gane? Yanzu da za ka zo ka biyo layi, mutanen da suke zaune a gurin nan ka biyo layi, watan Kano baka je gida ba, ya faɗa maka gaskiya. Wannan ya faɗa maka, wancan ya faɗa maka, wancan ya faɗa maka. Da ka zo kan wani za ka kama jin tausayin iyalinsa. Kun gane maganar? Saboda daɗewar da ya kamata a ce ya koma ya ga iyalinsa. Ka ji fa manzo Allah kwana 20 mutanen da suka yi a gabansa, amma sai ya kama jin tausan yanzu fa matansa suna can. Sai ya rinƙa yi musu tambaya kwana 20 kawai jama'a. Akwai mai wata 20 a nan wurin? Wata 20. Kwana 20 ake magana, shi yanzu ya yi wata 20 ba zai ba. Akwai abin tausayi. In akwai irin masu wannan su ji tsoron Allah su sanya za su.
Wannan bai shiga babun larura ba.
Larura? Eh to. Wai ya ce bai shiga babun larura ba? Ai wata 20 ba je gida ba? Babu shakka ya shiga. Yau kai dan ba larura ba ya za a yi haka? Amma a san yadda za a yi.
Ai wani sai ya samu sosai yadda yake so tukuna zai kama.
A ba daidai ba ne baka ce sai ka sami yadda kake so. Sai ka yi kuɗi da mota da waye tukunna ka hau mota ka tafi gida?
A'a.
A. Dan baka so ka je ba.
Yana zai samu na masara tukuna.
Ya kamata dai a san yadda za yi. Na taɓa zuwa wani masallaci zan yi wa'azi, limamin ya rabo. Ya ce malam in dai wa'azi za ka yi a nan gurin wanda zai yi amfani. To ka yi wa'azi akan wanda suke baro matansa a gida su zo nan su dinga cin daɗi su ki tafiya gida. Ya ce min kaga wannan kula-kula mutanen da kake gani? Wallahi su ta ya matansa suna can a rame. Shi a nan in zai ci abinci sai an sako rabin kaza, sai an yi waye, sai an yi waye. Amma matarsa tana can tana shan katta kafura. Ai kun san wannan yaran. Kun san katta kafura. Kuma da ta bugo waya ta ce masa kaza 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 kaza, sai ya ce ke baki da hankali ne, baki san halin da ƙasar nan take ciki ba. Kaji wai halin da ƙasa take ciki, shi kuma ya ci rabin kaza.
Asuwa ke yake da.
Eh. Haba jama'a. To yanzu dai waɗannan mutanen kwanansa 20 a wajen manzala, amma sai ya ce musu, ya tambaye su, a cikin kunnan fa akwai wanda suka baro iyali, saboda ya kasance rafiqan rahima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mai tausasawa, manzon Allah ya zama mai jin kai. Allah sarki. Faqala sai ya ce irji'u ila ahlikum. Kaji maganar. Irji'u ila ahlikum, ku koma wajen iyalanku, fa'allimuhum, abin da kuka koya a nan ku je ku koyar da su. Kun gane? Wa murruhum, ku ba su umarni, wa sallu kama ra'aytumuni usalli. In kun je za ku yi sallah a can, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah.
Allah.
Karatu ya ƙare.
Gaskiya.
Ko ku gani ba ne?
Na'am.
Yace fa idza hadaratis salatu, idan sallah ta zo za ku yi ta a can a garinku. Falyu'azzin lakum ahadukum, lalle ku samu ɗaya a cikin ku ya muku kiran sallah irin yadda kuka ga ana yi a nan.
Kiran sallah.
Eh.
Na'am.
Sannan wal ya ummukum akbarukum, Wanda ya fi ku girma ya yi muku limanci. A wata ruwayar aqra'ukum, wanda ya fi ku karatu ya yi muku limanci. An gane maganar? Da an zo za a zaɓi limami, kai izu nawa ka haddace, kai izu nawa ka haddace, kai a haka sai a samu wanda ya fi yawan karatu, shine zai zama limami. Ba la'akari da garinsu, ba la'akari da yarensu, ba la'akari da ƙabilarsu. Ka san akwai wanda limancin ma a garin nan an saka ƙabilanci a cikin. Wa'ansu suna nan bisa ga jahilci, wai ba sa bin Yarbawa sallah. To wa ya saka? Wa ya saka wannan aikin? Ai ka ga wannan karatun ba daidai ba ne ba. Da Bayarabe da Haushe da Bahaushe abu ɗaya ne, wanda ya fi kowa kusa da Allah, wanda ya fi kowa kiyayewa. Ba ruwan Allah da Hausarka dan bai saukar da musulunci da Hausa ba. Ba ruwan Allah da Yarbancinka dan bai saukar da musulunci da yaren Yarbanci ba. Duk Bahaushen da kaga ya iya musulunci, translation aka mara daga Larabci zuwa Hausarsa. Wannan ma haka ne, wancan ma haka ne. To yanda aka yi wa Bature translation, kai ma Bahaushe haka aka yi maka. Don haka ɗaya kuke gun Allah. Ba ruwan Allah da wanda ya fito daga gabas ko yamma ko kudu ko arewa ko fari ko baki ko dogo ko gajere. Waye ya fi karatun littafin Allah, shi za a sa limanci kawai. Haka manzon Allah ya sa waɗannan mutanen. Idan duk mutanen suna da limanci, to sai a duba shekaru kuma. Ai suna da karatu.
Kowa.
To anan ne ake duba shekaru.
Ana duba wanda ya abin nan ya fi ku shekaru gaba.
Yawwa, in kowa yana da karatu a gurin kenan. Ka fahimta? Karatu shi yake fara gabatarwa tukunna kafin komai. Idan duk shekarun ku ɗaya kuma, to ya za a yi? Duk karatun ku ɗaya kuma duk shekarun ku ɗaya, sai a duba wanda ya fara shiga musulunci. To duka irinmu ne tare, kowa aka haife shi a cikin musuluncin, ba wanda ya riga wani. To nan kuma fa me za a duba? Sai a duba husnul qama. Ka gane? Wanda yake mai kyan halittar da ya fi sauran. Eh, tunda karatu ya zo ɗaya, shiga musulunci ya zo ɗaya, shekaru ya zo ɗaya, to sai a duba wane ne ya fi jika-jikan mutum, kwarjini. Eh.
Dole wani zai fi wani.
Yanzu a nan gurin haka in za a zo kowanne babbar shiga misali. Ka gani? Ina ganin ciyaman ɗin can sai ya fi kowa cika ido. To sai a sani. Duk mu sauran 'yan tsakin ko a gaban sallah ya tsaya, daga baya za ka hango shi. Sauran 'yan tsakin nan su tsaya ba. Ina fata an gane. Allahu akbar. Wannan hadisin ko shakka babu gaskiya hadisi ne da ya kamata dole ɗin shi da a karanta mashi. Kwana 20 mutane suka yi a gaban manzala suna koyan karatu. Koyan karatu suke, ba wani gallafili ko wani abu ba, amma da aka kwan 20 sai ya tunanin matansu. Sai ya ce irji'u ila ahlikum. Ku koma wajen iyalanku. Ku koyar da su abin da kuka koya a nan, ku yi musu sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. In sallah ta zo ku yi mata kiran sallah, kuma ku sanya limami a cikin ku wanda ya fi karatu. Bai musu uzuri ya ce ku ci gaba da zama a nan sai kun yi shekara 2 tukunna ku iya karatu. Ka gane zancen? Wata 10, wata 20 matarka bata ganka ba, akwai zalunci a ciki. Allah ka shaida na faɗa. Eh, duk wanda ya ƙi tafiya shi ya jiyo. Hadisi na gaba, babun almar'atu ra'iyatun, babun da yake magana akan mace a bar kiwo ce ko kiwo aka bata na me, na gidan mijinta. Ai kaga mun faɗi wannan wani part a cikin wancan hadisin. To yanzu kuma sai aka yi babi na musamman akan haka. A gaya maka mace gidan da take shugabanta, kiwo ne Allah ya bata a ƙarƙashinta. Dole ta kula da dukiyar mijinta, ta kula da 'ya'yan mijinta, ta kula da duk wani abu na mijinta, ta maintaining ɗinsa. In ba ka ba, ita abar tambaya ce in aka bata, in aka je lahira.
To amma kafin misali a yi wannan zancen, kai ɗin ka auro matar da kasan za ta riƙe ma amana. Tsakani fa da Allah, akwai matar da ko kai ka san ba ta riƙe amana ba, kuma ka auro ta haka. Kun gani? Tunda ta taso ba abin da ta sani a duniya, ba abin da aka koya mata sai kuɗi. Kuɗi! Akwai irin su.
Akwai.
Kuɗi! Zancensa take da safe, zancensa take da yamma. Nemansa take da safe, nemansa take da daddare. Ko ba gane ba ne? Ta ya za ka kawo wannan matar ka saka ta a cikin kuɗinka ka ce za ta riƙe amana? Ba ta riƙe ba. Rashin jini, rashin tsagawa. Da muguwar rawa gwara ma ka a taka. Shi ne magana. Ko ba gane ba ne?
Haka ne.
Wannan 'yar islamiyya ce, tunda ta taso a gaban babanta abin da yake ƙoƙarin ya nuna mata meye musulunci, meye da'a, meye riƙe amana, meye gaskiya. Wannan za ka auro, in kai mata zancen amana ta san me kace. In kai mata zancen tarbiyyar 'ya'ya ta gane abin da kake nufi domin ta yi wannan karatun. Amma ka auro tambaɗaɗɗiya da bata san komai ba sai kuɗi, kuma ka ce ta riƙe maka amanar kuɗi, a ba zai yi ba. Jama'a kun gane? Da haka duk mutumin da zai aure ya tsaya ya kardadan irin kardadan da addini ya sa shi. Ya ce waɗansu mutane suna auren mace don kyanta, waɗansu mutane suna auren mace don danginta, waɗansu mutane suna auren mace don kuɗinta, waɗansu mutane suna auren mace don addininta. Sai manzala ce to a cikin wannan gaba ɗaya kai ka aure ta don addininta.
Nan ka huta.
Kun gani?
Na'am.
Idan ka aure ta don addinin ta, to a nan ne za ka ci riba, za ka ci nasara a auren da kai. Amma abin da mu mutane yanzu suke yi, mujarradin kyau kaɗai suke kalla. Kyau kaɗai. Ai ba magana. Ko ba gane ba?
Haka ne.
Ana yawo da hotonta akan sikirin ɗin waya.
Haka ne. Ko ina ana nuna.
Ana ƙafafa da ita, ana tura abokai suna gani. Ana raba dare ana chatting da ita. Aikin banza kenan. Saboda me? Shi wannan kyan karewa yake. Kuma ko ka san akwai abu mai kyau da kai Allah yake hana ka ganin kyansa? Abu mai kyau ne, duk mutane suna ganin abu mai kyau ne, amma kai kuma Allah ya hana ka ganin kyan abu. To duk mutumin da ya auri mace dan kyanta, cewa aka yi fahuwa awwalin man yara qubuhiha, shine farkon wanda zai ga muninta. Wallahi sai ka auro ta ka kawo ta gida, kawai sai ta sane maka, sai a cire maka kyan, kawai zuciyarka ba ta ganin kyan. Duk wanda ya auri mace ba abin da ya kalla sai kyau, to wallahi shine farkon wanda ake cire masa kyanta daga idansa.
Kenan.
Eh, can abokai suna cewa ai wata falleliya yarinya ya auro, ana cewa falleliya.
Shi kuma
Shi kuma tun ya daina ganin wannan abin nan. Kun gane? Shi yasa Imam Asma'i yayi riwaya daga Sayyidina Umar, Umar bin Al-Khattab, yace iyaka, ina hana ka, ina maka kasheji, iyaka minan nisa'i sittun, kar ka sake a cikin mata. Sayyidina Umar ya gama hakan nan. Waɗanne ne mata guda shida da zan kiyaye su? Yace kar ka auri matar da take annana, kar ka auri mannana, kar ka auri hannana, kar ka auri kannana. Kaji shi kansa larabcin kaman wani abu daban kaji. Kar ka auri barraƙa,
Biyar.
kar ka auri shaddaka.
Shida.
Da haddaka. Bakwai. Bakwai na faɗa ku? To a ruwaya sai na Umar ne ya faɗi bakwai. Akwai inda aka faɗi, ai ya faɗi shida. Akwai inda aka faɗi bakwai, akwai inda aka faɗi tara.
Duka ruwayan guda ɗaya ne.
Warwayoyi ne daban-daban.
Na'am, duka ma sai na Umar ne.
Yawwa. Ka ji ko? Wannan annana Ita ce mace mai son kai.
Na'am.
Kalmar daga ana, ana Yawa, ni, ni.
Ni ne.
Ita son kai gare ta, ananiya. In ka auro ta, in ka ga kun zauna da ita lafiya, ɗayan biyu: ko ita kaɗai ce, ko kuma sauran matan kayan da za ka ci gaba da zalunta su. In za ka siyo abu a gabanta ka ba ta huɗu, su kuma ka ba su ɗaiɗai, to za a zauna da ita lafiya. In ba a yi haka ba, to sai dai a watsi. Mace mai son kanta,
An gama.
kakka suke ka aure ta. Akwai irinsu a cikin mata ba.
Gaskiya ne, akwai.
Shi yasa in dai za ka mata kishiya, ɗayan biyu: ko dai ka zalunci kishiyar, ko kuma ka bata ita kadai.
Ita kadai kawai ta
Eh.
Ba sai a tafi ita kadai ba.
Ta biyu wannan kuma ita ce mannana.
Na.
Mace mai yawan gori.
Haka ne.
Ka gane? Ita gani take wai da ta aure kama alfarma ta maka. Yi mana, in ta duba kanta a madubi ta ce, in ba dan kaddara ba, ya za in zauna da wannan totojiban mutum? Ta ne maka gorin kyan kanta. An gane? Ita kuma hannana ita ce wacce ta aure ka, amma bata daina buri akan wani ba.
Mijin hajiya.
A'a, ba mijin hajiya za ka kira wannan ba. Ita ta aure ka, amma kuma tana nan tana son wani saurayinta ko wani bazawarinta na da, bata daina son sa ba. Ma'ana tana buri akwai wata rana da za ta rabu da kai ta je ta aure. Ka gane? Ita kuma kannana ita ce wacce kullum tana labarin kana. Abin da ya wuce, abin da ya wuce, ta ƙi ta bari. Lokacin da ka zo nema na, mu bakwai fa, ku bakwai fa kuke nema na. Amma na aure ka, sauran ban aure su ba. Ai a wancan lokacin ba dan an yi kaza, kana kana kana, abin da ya kasance a baya sai ta ki barin sa. In rigima kuka yi ma ta bara waccan ba za ta mance ta ba, sai ta dinga labarin ta bana. Ko ba gane ba ne? Ma'ana ita ba ta barin khabar kana ya wuce. Labarin kana kullum gori take maka akan abin da ya wuce, abin da ya wuce, abin da ya wuce. Ka gane? Ita kuma haddaka ita ce matar da a kullum ita so take waɗansu mazan su ganta. Ka gane? Ita tana da burin idan ɗin nan mazaje ya rinka kallanta. Kaga wannan yana da alaka da tana da kyau. Don haka take so kullum a rinka ganinta. Don haka kullum ta fiye fita da yawa. Ka gane? Gidan suna, gidan sadaka, gidan aure, gidan gayya soɗuma fita za ta yi. Ko da yaushe ita so take a ganta. Don haka malam aka ce idza balaga jamalul mar'ati jamalan fa hiya fitna. Idan kyan mace yayi kyau, to fitina ce. In kyanta yayi kyau, ina gaya maka, fitina ce. Dole sai an samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan a tare da ita. Ko ta rinƙa maka gorin taimaka ka ta aure ka. Ka ji ɗaya. Ko kuma ta ji tana da buƙatar kullum ta fita a ganta. Ka ji biyu. Ko kuma a rinƙa kai hari gidanka in baka nan. Ka gane? Musamman irinmu da muke da larurar fita daga gida mu daɗe ban ma nan. To inda so samu ne ka samu wata 'yan mummuna ka aje kawai. Kawai a haɗa a markaɗe. Ita ba za ta yi maka gori ba, wani ba zai tsallaka maka gida ba, ba gaira ba dalili. Ka gane? Baka da matsaloli na fitina irin na waccan, kuma ita ma mace ce irin waccan.
Haka ne.
Ko akwai bambanci? Ba wani bambanci wallahi.
Babu mutuwa.
Amma wallahi mutukar ka tsaya kalalima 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 ka samu wacce ta kowa kyau. To fa yanzu da abokai da shedanin gari da waye suna nan suna ta labari. Kai, ka gama ta wane? Wannan a waje kenan. Ko kuma ita din shedan ya zo ya shige ta. Ta rinka ganin ba dan kaddara ba, kai ba macin ɗinta ba ne. Eh. Allah kiyaye.
Amin.
To in ka nemo matan da ba ta cikin waɗannan, wai mai lissafa dukan kuwa? Akwai wacce muka ce a shaddaka ko? Ita kuma ita ce mai fitinar, ita ce take son ta ga mazan, ba wai ita take so a ganta ba. Ka gane wannan maganar? Ita ce rai da rai take so ta ga mazan. Akwai wannan kuma. Akwai kuma annakara, ita ce ta ƙarshe, ita ce mai auren ɗanɗana. Ita duk mijin da ta aura, to da ta san waye shi ya yake, to buƙata take ta watsar da shi ta aure wani. Duka waɗannan matan ba ta aure a ciki. Ka nemi 'yar islamiyya mai sanin Allah, mai sanin ya kamata, a nan za ka zauna lafiya. Ina fata an fahimta. To abin da wannan ɗin yake cewa, sai ka auro macen da za ta iya riƙe maka amana tukunna ka sa ran a riƙe ma amana. Kuma bari in gaya muku, babu macen da ni dai a nawa ɓangaren, kai ba a ɓangare na kaɗai ba, duk abin da mace za ta yi min na fitina na harkar zamantakewa zan iya haƙura. Amma abin da mace za ta yi min ba zan iya haƙura ba shine ta ɗauki salon watsa min 'ya'ya. Ma'ana a amanar da take a hannunta, to ya zamanto ba ta riƙe amanar 'ya'yana ba ta fuskar yin karatu da zama wasu mutanen kirki da samun kamewa a tare da su. In mace ba za ta baka wannan gudunmawa ba, gaba ɗaya ma mai amfani ta? Dan kin yi min wani ƙwange a kuɗin cefa ne, je ki can ki ƙarata.
Shikenan, an wuce wajen.
Ko ba gane ba ne? Dan kin yi kaza, dan kin yi kaza, dan kin yi kaza, duka wannan babi ne da in ma baka haƙura a gida an cuce ka ba, a banza sai a zo a waje a cuce ka. Ko ba gane ba ne? Idan ita ta yi girki ta ɗan makara, ka kasa haƙuri, ai nan ka zo ka ce da mai abinci ta kawo maka ta je ta zamanta. Ta ƙi kawowa.
Kuma da kuɗinka.
Ba mata aure ba ce, da kuɗinka kuma a aikin wofi ka ganta tsintaccen mage, amma ga ta nan ta ɓata maka ran da an yi maka irinsa a gida ka kasa haƙura. Gwara maka haƙuri da na can. Ko ba gane ba?
Na'am.
Mafi yawan abin da za a yi maka a gida ka kasa haƙura, a nan a wofi sai ya maka, kuma ka haƙura dole. Duka wannan ɓangarorin ya kamata mutum ya zama, Eh mana, mutum ya zama gentle ya rinka haƙura, amma duk matar da za ta ɗauki matakin lalata maka yara.
Ma gama magana mana.
Kai kana da ƙoƙarin a tura yara makaranta, ita kuma ba wannan ba ne a gabanta. Ka gane? Kai akwai waɗanda ma in ta ganka ne za ta yi ƙoƙarin shirya yaran su ta makaranta, amma in baka nan sai ta sa su wani abu. Ba abin da ya dame ta. Wannan ba matar zama bace ba. Domin kai ba baka da jarin da zaka bari a duniya in ka mutu sama da wannan 'ya'yan. Shine jarin da zaka bari. Ina fata an gane. To don haka dai, mace abar baiwa kiwo ce ga mutanen gidanta, ‘ya'yanta da dukiyar mijinta da ‘yan uwan mijinta da sauransu. Don haka malam yayi babi na musamman, ya kawo hadisi: haddasana Abul Yaman qala akhbarana Shu'aib bin Abi Hamza an az-Zuhri qala akhbarana Salim an Ibn Umar annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa a cikin ku mai kiwo ne, kuma kowanne a cikin ku za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Wal imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Kun ji? Wannan shugaban ya haɗa da shugaban guri irin wannan, shugaban gida, shugaban wata ma'aikata, shugaban kowane irin guri. Ba magana ake akan Tinubu kaɗai ba. Kowa ya abin da yake so, Tinubu ne kaɗai aka bai amana? A'a. Kowa da inda yake. Direba in ya ɗauko mutane tafiyan mil 3, 5, to amana ce waɗannan mutanen a kansa. Ya yi duk yanda zai yi, ya yi tuƙi a hankali, ya sauke su lafiya, kai ya jefa su rami, kai ya kaza, kai ya kaza, kai ya kaza. Ina fata an gane. Da haka ya ce wal imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Wal rajul ra'in fi ahlihi, mutum mai kiwo ne a ahlin gidansa, za a tambaye shi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Kaji, mace mai kiwo ce akan gidan mijinta.
Na ga matan da suke adashen shinkafa. Adashen shinkafa. Ka gane? Idan ƙarshen wata ya, wannan mijin ta siyo buhun shinkafa, wannan ma mijin ta siyo buhun shinkafa, wannan ma mijin ta siyo buhun shinkafa, wannan sai ta saci ta mijinta, wannan ma ta saci ta mijinta, wannan ma ta sato, sai su haɗa buhu ɗaya, sai a bai wannan ita ce take da ɗauka. Kun gane? Saboda haka sai ta je ta sayar. In wani watan yayi, sai su sake satowa, sai a haɗa wannan. In wani watan yayi, sai a kuma satowa, sai a haɗa wannan. Yanzu wannan group ne na mata masu cin amanar mazajensu, ɓarayi. Suna nan. Eh. Kaga da matarka ta je ta kulla ƙawance da su, shikenan sun mai da ita cin amana. Shikenan. Allah kiyaye mana. Wal kadimu fi mali sayyidihi. Hadimi wanda muke faɗa, mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa. Za a tambaye shi a lahira in yi masa ƙwange ko ya lalata mar wani abu ko ya bari abinsa ya lalace bai sani ba. Wannan ba sata yi ba, amma abin shi yake da mas'uliyar ya gyara shi, sai ya gyara. Eh, manoma sai ya siyo taki ya baya a zuba a gonarsa, sai ya je sai ya ƙi zuba. Duk muna ganin wannan da idon. Maganin feshi sai ya siyo ya kawo a fesa a amfanin gona ya samu lafiya, sai ya sayar ya zo ya fesa ruwa. Ya sayar da magani ya zo ya fesa ruwa. Allah kiyaye. Yace sami'tu haula'i anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na ji waɗannan gaba ɗaya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam qala, kai ina zaton ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce war rajulu fi mali abihi. Kaji? Yace manzon Allah ya ce har mutum a dukiyar babansa. Mutum a dukiyar baban da ya haife shi, wa huwa mas'ulun, za a tambaye shi. In ka lalata mar wani abu ko ka mai da wani abu nasa ya koma naka, Allah zai tambaye ka. Dukiyar baba. Ko gani ba? Ka san akwai in mutum mai kuɗi ne yaransa, musamman waɗanda suke manya, kan ya mutu sun gama ƙirga gado. Mu kaza ne a gidan nan, tabi. Yanzu idan ya mutu da ni da ɗan miɗiɗin yaran can duk rabo ɗaya za a ba mu, to bari in yi ƙoƙari in yi nawa kan ya mutu. Da haka sai mai da kaza nasa, ya wawuri kaza ya koma nasa, ya wawuri kaza ya koma nasa, ya ta yi. In ya mutu kuma ya zo ya tsaya tsayin daka a zo a raba gado da shi da waɗannan yara. Gafiya, tsira da na bakin ki. To Allah zai yi tambaya a kai. Da haka a nan za mu tsaya lokacin haya ɗan abun nan. Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana jagora, ya mana albarka baki ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya taimake mu a cikin dukkan al'amuran mu, ya karɓi ayyukan mu, ya raba mu da haɗarin rayuwar nan, ya ba mu tsaro a wannan ƙasa tamu. Allah ka taimake mu, bayan ka musulmi ga sunan a wani hali. Allah ka kawo mana maganin wannan al'amari, Allah ka cece mu, Allah ka kwaci bayinka. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. بسم الله.